Update, update, update. Asirinsu ya fara tonuwa, ina ganin irin allura ne za ta tono garma. To, gilla kilaki da gilla a shawo. Aikin ku kenan da ke da wannan harin. Wannan katon banza da zai fito duniya yana nuna mutane shine Allah ne dinga mutane wa'azi. Ya rinjaye mata da ke da shi plan ɗin ku ɗaya, ku samu tsiraicin su kuna blackmailing ɗin su. Da cewa su ba ku kuɗi, in ba haka ba sai kun tona musu asiri a duniya. Kuna amfani da wani numban ƙasar waje. Ba san ta inda kuka same shi ba, da shi kuke chatting a WhatsApp, an buɗe WhatsApp da wannan number, da shi ake amfani a yi blackmail ɗin. Blackmailin mutane, a nuna musu tsiraicin su, an ce ana da na wace, an ce ana da na wace, an ce ana da na wace, duk mun samu labari ya shigo kunne na. Da ke da shi plan da kuke yi kenan, duk wanda ku zauna da shi sai kun nemi inda kuka kalli tsiraicin shi. To ai ta alhamdulillah ta gode ma Allah, wannan tsiraicin da ya fito tsakaninta ne da mijinta. Bari ku ji, bari in ba ku labari. Babu ƙarya, tabbas tsiraicin ta ya fito. Kun san da nake magana akai. Tsiraicin ta kuma da ya fito, bari in gaya muku ta yadda ya fito. Ta ɗauka ne ta tura mijinta da take aure. Ta tura mijinta, tana wanka, ta yi bidiyon. Ta tura mishi, ya ce ta tura mishi. Ta tura mishi da shi ya gani ba turu mijinta ya fita ba. Kar ku mishi sharri, ba turu shi bidiyon ya fita ba. Wannan gilla a shawon mai siffan agwagwa to ta shiga jikinta. Ta shiga jikinta, suka dinga shigan jikinta, suka shiga jikinta, suna shigan jikinta sai suka samu wannan bidiyon. Suna samun bidiyon sai aka ja aka tura mishi wannan farin katon banzan nan. Wannan jibgege kato ba mishi da aka kore shi a industry nan. Ta je ta tura mishi, ta tura mishi, sai ya zo ya fara blackmailing ita wannan ɗin da bidiyon. Da cewa ta ba su 2 million, idan ba haka ba za su baza bidiyon duniya. Suka dinga threatening ta, suka ba samu kuɗi wurin ta ba, sai ya zo ta ce ita za ta kai, ta nuna mishi, ta threatening ɗin shi lokacin akan ita za ta faje ta gaya ma duniya ga abin da yake mata. Ya bi ta har gida ya haɗa kanta da bango ya dake ta, ya ce idan ta faɗa ma duniya da cewa gashi yana threatening ta da wannan bidiyon, Allah ya yarda shi ne ajalinta. To inda aka samu bidiyon kenan. Ke kuma mai rawan jiki da jikin ke ta rawa haka, kin gagara natsuwa ki bidiyo, na ji kina ta wani magana wai kaza kaza mata, to ke ni in danne ki in ce na dannawa. Ni kuma ya za in je in bi dabba ma? Ya za in haɗa alaka na da mahaukaciya? Ya za in haɗa alaka da dabba? Ya zan haɗa alaka da dabba? Ta ya kika ganni ina cikakken mutum? Ai gane namiji na gaya miki sai a katifa. An gaya miki ni irin wannan yaran ne da kuke biyan su, ku siya musu kodin su yi shaye-shaye da ku su danne ku a hotel. Ai ni ba irin wannan ba ne. Ai daraja na da naki ba iri ɗaya ba ne. Ke ma kin sani. Ku kuma da kuke cewa ana faɗa da mata, ana faɗa da mata. Wayannan mata ne. Da Allah ku daina bata ma kanku lokaci. Ba faɗa nake da mata ba, ina cin uwar karuwai ne. Dan duk mace mai daraja ai tana nan a killace a gidan mijinta, a ɗakin ta na sunna, tana auren sunna. Wayannan ai karuwai ne. Ku at the age of 50, 40 sun zo sun fito suna ballagazar da kansu, ai abun kunya ne. Dole mu dinga gaya musu kar su misleading kannama da suke tasowa. Ba su da aiki sai neman sharrin mutane su kawo duniya. Ba na faɗa da mata, da karuwai nake faɗa. Cin uwar ina zazzana karuwai ne. Ko ba na babu fashi, cin uwar karuwai. Don duk mace mai daraja wallahi killace take a gidan mijinki, to kun take a gidan mijinta. To kun dai ji ni da karuwai nake faɗa ba da mata ba. Karuwai nake cin uwarsu, kuma na yi faɗan. Duk wanda yake da ƙarfin da zai hana ni ya zo ya hana ni. Ai sai mun gaya musu Allah ya kafa dan mai cin uwarsu. Ku daina ɗaukan tsiraicin mutane kuna wannan, kai dai asirin ka ya riga da ya tono. Kuma sauran mata ku yi a hankali. Abin da yake ma mata kenan. Wanda ma ba ni da, ina ma da yakinin shi ya ma wannan wanda nake ba da labarin ta kwanakin baya. Da har ya je ya buɗe gurbi ya saka iyayenta suka gani, the same abin da suke mutane kenan, su blackmailing ɗinsu. Ta yi ma wata 'yar Hausa fim, ta ce 'yan Hausa fim ma da yawa tana da tsiraicin su. To, mu je ni zuwa rafi, ai ba ma ƙyale ki, ji kike ke wata ce ko? To ji kike ke wata gilla a shawo ce ko? To babu, no leave no transfer. Muna nan nan daram da ke. Wallahi tallahi ba za ki ci bulus ba insha Allahu rabbi.